Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Mu Ma Za Mu Iya. A tare da mu muna tare da wata ficacciyar matashiya wacce ta ƙware wajen sana'o'in dogaro da kai. Masu kallon mu za su so su san da wa muke tare.
Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Khadija, wacce aka fi sani da Dija's Collection. Ina yin kasuwanci ne haka, su kayan jewelries haka, su atamfofi, laces da sauransu. An haife ni a unguwar Goron Dutse, ƙaramar hukumar Dala. Na yi primary school ɗina a nan, na yi secondary school, daga nan na je na yi FCE Kano. To daga nan kuma sai muka faɗa harkar kasuwanci.
Me ya jawo hankalinki?
Eh to, gaskiya dai ni business dama tun asali fashion ɗina ne, ina son shi sosai. Ina son shi sosai saboda tun lokacin ina primary school, ba zan manta ba, irin sana'o'in nan haka da yara suke yi, irin tun ma lokacin baka wani san kuɗi ba, kai dai kawai za ka yi business ɗin ne, ka je ka kai gida kuɗin a san abin da za a yi da shi da sauransu. To haka dai yau da gobe kuma, sannan da mamanmu ita ma ita take ƙara encouraging ɗinmu saboda ba ta son ta ga mutum yana zama haka. Irin ko da idan mutum ya ce zai yi abu, tana ba shi goyon baya sosai duk abin da mutum ya ce zai yi. To kuma yau da gobe, yau da gobe mutum ya yi wannan sana'a. Na yi sana'o'i da yawa gaskiya. Na yi sana'o'i da yawa. To daga ƙarshe kuma dai na samu wannan standard ɗin, shine kuma muka dinga yi, kuma Allah ya dafa mana har muka samu alkhairi sosai a cikin ta.
Kamar yadda kika ce kin yi sana'o'i da yawa, kamar wasu sana'o'i da sana'o'i kika yi?
Gaskiya dai kin ga na yi sana'an kamar haka kayan thrift haka, kamar kayan gwanjo. Na yi sana'a sai da mai, na yi yaji da dai sauransu dai haka, wasu ma na manta su.
To daga fara sana'ar ki zuwa yanzu wasu irin ci gaba kika samu? Akwai ci gaba?
Eh, gaskiya alhamdulillah mun samu ci gaba sosai, mun samu ci gaba. Tunda ko ta ɓangaren za ki ga yanzu a sa misali idan ka tashi yin abu ba sai ka dogara da wani ya yi maka ba, sai dai kai ka dinga taimakon ma wasu. To ko ta nan mutum ya samu alheri sosai, alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Bayan alkhairin da kika samu, shi kanshi sana'ar naki akwai ci gaba, kamar daga lokacin da kika fara zuwa yanzu kin samu ci gaba sosai?
Sosai sosai ma kuwa, kullum muna ƙara samun ci gaba, babu abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya.
Wasu ƙalubale kike fuskanta? Wasu ƙalubale kike fuskanta a harkar sana'o'in ki?
Gaskiya akwai ƙalubale, kin san duk abin da za ka yi dole ka dinga fuskantar ƙalubale. Duk da dai alhamdulillah ba wani ƙalubale ne sosai ba, amma dai ƙalubalen bai wuce na irin drivers haka ba, tunda yawanci business ɗina ne yawanci wanda nake wannan ɗin kaya, za ki ga irin other state ne haka za ka kai kaya, har da irin su Niger su waye. To muna fuskantar ƙalubale sosai a wajen drivers. Muna fuskantar ƙalubale sosai. Za ki ga wani lokacin a je ma a ɓatar maka da kayan, wani lokacin sai dai kai za ka biya, wani lokacin in ka haɗu da customer mai fahimta ya ce haka za ku raba asara, amma wani ca yake sai ka biya shi da sauransu. Wani kuma idan driver suka karɓi kaya su ƙi kiran customers da wuri, sai sun gama abin da suke sannan za su kira su. To shi kuma customer, more especially idan farkon wannan ne, sai ya ga kamar ko laifinka ne daga wajenka. Muna samun challenges sosai a irin wannan abubuwan sosai.
Wani shawara za ki ba wa mata waɗanda suke tasowa suke da ra'ayi akan kasuwanci?
Eh, gaskiya dai abin da zan ce da mata, su tashi su dage su kama sana'a. Sabida ita sana'a tana da daɗi, ko da a sa kana aiki ka samu sana'a ka ringa yi. Sabida ko da a sa misali ko a gidan ku kake ko kuma a gidan miji, ba wai sai ka dogara an zo an yi maka ba, za ka yi abin da ba tare da ka jira an zo an yi maka ba da sauransu. Tana da amfani sosai. Kamata yayi mata mu tashi tsaye a kama sana'a yanda ya kamata, sannan kuma da addu'a da kuma juriya. Babban abun waɗannan abubuwan biyu su ne abubuwa masu muhimmanci, da addu'a da juriya. Kawai ka fara yau da daɗi. Kin gani kamar ni lokacin da na fara business, sai na sati ina posting abu amma ban samu ko mutum ɗaya ya siya ba. Amma yanzu ko alhamdulillah kullum in kai ko ka yi ko baka yi ba ma za ki ga an ce maka ana son kaya. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Kamar me da me kike siyarwa a Fannin sana'o'i?
Kinga ina sai da kamar su kayan jewelries haka, su necklace haka, da su wannan dai kayan dai ɓangaren jewelries, sannan da su atamfofi da laces, amma dai gaskiya na fi ƙarfi a ɓangaren su kayan jewelries ɗin. Na fi ƙarfi a nan.
Ta ya ake kike samun kwastomomi masu siyan kayan ki?
Gaskiya yanzu kin san gaba ɗaya harkan business, online business ɗin nan yana wannan ne da irin su social media haka, more especially TikTok. Gaskiya ina samun customers kusan kullum, kullum ma zan ce sai na samu new customers daga TikTok. Haka za ki ga wasu masu sari ne, wasu kawai dai za su siya ne su wannan. To alhamdulillah, in dai kana yawan posting haka a social media, za ka samu customers sosai. Wasu kuma za su yi siyayya a wajen ka ne su ji daɗi, sai su yi referring ɗinka a wajen haka friends ɗinsu ko kuma family ɗinsu. To alhamdulillah, ta nan muke samun customers.
Wani buri kike da shi akan sana'o'inki nan gaba da kike so, wani mataki da kike so ki taka akan sana'arki?
Eh to, ko yanzu ma dai alhamdulillah ba abin da za mu ce ga Allah sai dai godiya, amma insha Allah muna fatan nan gaba haka har wasu ma ya zamana a ƙasan ka, duk da dai yanzu ma ba laifi akwai wanda suke ɗan yi maka aiki haka, suke ɗan wannan ɗinka. To ina sa ran insha Allah nan gaba wannan ɗin ƙara bunƙasa kasuwanci na, ya zamana za ka iya ɗaukan ma'aikata daga ƙasan ka, su ma ya zamana suna samun wani abu. Ina fatan haka insha Allah.
Kina koyar da sana'o'in naki ga mata wanda suke da son fara kalar sana'ar da kike yi?
Eh to, kin ga dai kamar yanayin business ɗin namu ba wai na a koya ba ne ba, kin ga ba kamar aikin hannu ba ne ba. Amma wani lokacin mace haka za ta zo ta ce miki, "Don Allah ina so in fara business, ya ya kamata in fara yi? Wani shawarwari za ki bani?" da sauransu. To za ka samu ka ɗora mutum dai akan line ɗin ka wannan ɗin shi. Kuma yanzu kin san shi online business ba wai sai lallai kana da jari ba. Kawai yanzu a sa misali kamar ni, kin ga ina da group. Idan kana so kawai zan yi adding ɗinka a ciki, sai in ina posting kaya, kana ɗauka kana posting, yau da gobe ana gani ana gani haka, kana ƙara kana samun customers, kana samun masu siya. To a haka insha Allah muna samun kuma yabo sosai daga wasu, saboda wasu suna jin daɗi sosai, saboda wasu da yawa saboda haka sun bar zaman banza, sun samu sun kama sana'a saboda hakan, kin gane? Tunda za ka ba mutum shawara, kai posting ɗin, kai sa shi a group, kai mutum yana ɗaukan kayan yana posting da sauransu. To haka shi ma mutum sai ki ga har ya samu alkhairi.
Da ƙarshe, wani saƙo za ki ba wa abokanan cinikayyarki?
Gaskiya saƙon da zan gaya musu bai wuce na duk idan mutum yana business, bai kamata a ce wai mutum ya fara haka ko ya ce ya gaji haka da sauransu. Shi yana son komai da ka gani a rayuwar nan, idan mutum yana so ya kai gaci, sai mutum ya jajirce yau da gobe, yau da gobe, da kuma addu'a kamar yadda na faɗa a baya. Idan mutum ya dage da wannan abubuwan, to insha Allah wata rana zai sha mamaki sosai. Ina mai ba su shawarar su ci gaba da jajircewa da kuma addu'a, da daɗi da ba daɗi, insha Allah wata rana sai labari.
Masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na Mu Ma Za Mu Iya, wanda muka karɓi baƙuncin Khadija Suleiman, wanda aka fi sani na Khadija's Collection. Ku biyo mu sati na gaba don ganin wa za mu kawo muku. Sunana Zulaiha Muhammad Lawal.